Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Zargi na ake yi, littafi na 16. Written and read by Hasnat, Mom Iman and Ayman. Idan wannan ne karonku na farko na zuwa wannan tasha tamu mai albarka, ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun zuwan labari da zarar mun ɗora. Kada ku gajiya, ku yi mana like, sannan dan Allah ku yi sharing. Na gode sosai. Ci gaban labari. Tafiya suke suna ta zuba, yana ta zuba surutu shi kaɗai, ya ma rasa me zai yi. Zuciyar shi in banda ta farfasa babu abin da take yi. A haka suka ƙarasa gida. A bakin gate ya tarar da Annur da Nurain, Zunnu direba da baban mai gadi sun yi cirko-cirko. Nurain sai kuka yake yi. Fakin ne ya fito daga motar, hankalin shi a tashe. Kallon baba mai gadi ya ce, "Baba, ina ka ce ka ga su ne?" A daidai lokacin Afra ma ta ƙaraso. "Wallahi ni ma ban ga inda suka yi ba. Na dai ga sun fita tare, kuma Amra tana ta murna. Amma ka san ita Dija dama ba ta dariya, ba zan iya gane a yanayin da take ciki ba." "To shikenan, mu je mu duba, ku shiga mota mu tafi." Baba mai gadi komawa cikin gidan yayi, su kuma Afra da Annur da Nurain suka shiga motar Daddy. Wa za su gani mace a ciki? Afra kallo ɗaya ta wa Zuli, ta banka mata harara tare da jan wani dogon tsaki. Annur kuwa tambayar ta yi, "Wai ke ɗin wace ce ki?" "Mamanka, mamanka ce ni," ta faɗa masa tare da numfashi murmushi a kan fuskanta. Daddy ne ce, "Annur, please, ba wannan ba, ku mai da hankalin ku mu duba Amra. Ofis ɗinmu ɗaya da ita, sunanta Zuli." Afra ce ta ce, "Daddy kenan, ko dai budurwarka? Budurwarka ce, ka manta da ta kashe mana mahaifiyarmu?" "Afra, ya isa," Daddy ya faɗa. Juyar da kanta ta yi ba tare da ta ce komai ba, ta ci gaba da duba-dubanta. Dubawa suke lungu da saƙo na anguwan, amma babu Amra, babu labarinta. Gaba ɗaya hankalinsu ya gama tashi. Nurain da Annur sai zubar da hawaye suke. Afra tana ta lallashin Nurain. Har za su wuce ta wajen wannan ruwan sai Annur ya gano haske-haske. "Daddy, Daddy, ka ga can kamar hasken waya. Kuma a iya sani na ba a zuwa wajen, especially yanzu da dare. Mu je mu duba mu gani." Parking ya suka fita daga motan gaba ɗayansu har da Zuli. Suka ƙarasa wajen, ɗaukan wayar suka yi suka duba. "La, Daddy, ai wannan wayan Dija ce. Kai, wannan kuma takalmin Amra ne da ribbon ɗinta." Kuka suka saka sosai. Afra ta ce, "To ina Amra, ina Dija? Oh my God. Ina suka shiga? Na shiga uku na." Daddy ne yana sauri ya ɗauko waya ya kira police ya sanar da su da address ɗin wurin inda suke. Ba a daɗe ba sai ga su sun zo. Bayani ya yi musu duk abin da ya faru, nan da nan suka fara binciken wajen. Da ke ruwan ba irin ƙaton nan ba ne sosai, kuma zagayayye ne, ba mai tafiya ba ne ba. Can ƙarshen ruwan suka hango motsin abu kamar rigar mutum. Ɗaya daga cikin police ɗin ne ya ƙara haskawa sosai. Da sauri ya koma mota ya cire wasu abubuwa daga jikin shi ya faɗa ruwan. Yana ƙara tafiya yana ganin wannan rigar. Kun san me ya gani? Dija ce a kwance a saman ruwan. Da sauri ya ƙarasa ya fara ƙoƙarin jawo ta. Sai da ya taho da ita ya fito da ita, Daddy ne cikin tsiyayar da hawaye ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina Amra?" Police ɗin ne ya koma cikin ruwan ya fara duba-duban, amma babu Amra, babu labarinta, bai ganta ba. Daddy hankalin shi ba ƙaramin tashi kan Dija da suka yi ganin Dija da suka yi gaba ɗayansu suka yi kanta. Wata police ce mace ta taɓa ta, ta taɓa mata hancinta, ta ji ba ta numfashi. A hankali ta fara danna mata ƙirjinta, ruwan da ta shaƙa ya fara fitowa. Ambulance suka ɗauko, sai da suka zagaye kaf wajen ba su ga Amra ba. Can police ɗin da ya shiga ɗazu ya ƙara faɗawa cikin ruwan. Can ya fara lalabawa, can jikin wata bishiya da take ƙarshen ruwan ya hango Amra a wani lokon bishiyar. Da sauri ya ƙarasa ya ɗauko ta suka taho. Suna zuwa da sauri suka je suka kama mashi ita, aka fito da ita. Shi ma ya fito. A daidai lokacin ambulance ta zo, aka saka su gaba ɗaya a ciki suka tafi hospital. Suna zuwa da sauri aka shiga da su emergency, aka fara ba su taimakon gaggawa. Daddy hankalin shi ba ƙaramin tashi yayi ba, sai da aka ɗauki tsawon lokaci a kansu. Da ƙyar aka.
Gaba ɗaya hankalinsu a tashe, hankalinsu ne ya ƙara tashi. Amra tana farkawa ta fara kiran suna. "Dija, Dija, please ki haƙuri, ba zan ƙara san ki komai ba, kin ji? I'm so sorry." Daddy ne ya ƙarasa wajen ta ya kama hannunta. "Kin ga Amra, ki yi shiru kin ji?" "Daddy, ina Dija? Ya Afra, ya Anur, ya Nurai, ku kai ni wajen Dija please." Daddy mamaki ne ya kama shi, amma bai ce komai ba, kawai dai yana jiran ya ga sun samu lafiya. Sannan kuma Dija ta farfaɗo, don gaba ɗaya hankalin shi ya tashi. Baya son ta mutu. Wayan Zuli ce ta fara ringing. Sweetheart, raɗo-raɗo ya fito a kan wayan. At the same time, Afra da Daddy hankalinsu ya kai kan screen ɗin wayan. Rarraba ido Zuli ta fara yi. Ta ki ɗaga wayan. Sada aka yi mata five missed calls ba ta ɗaga ba. Daddy idon har ya fara ja saboda kishi. "Ɗaga wayan mana." Afra ta ce mata cikin harara. "Idan na ɗaga me za ta amfane ki da shi?" Zuri ta faɗa. "So nake ya ji shi ma yanda ya ci amanar wata a kanki, ke ɗin ma cin amanar sa kike. Dama soyayyar ba ta gaskiya ba ce, don duk soyayyar gaskiya ba a zina a waje sai har an ɗaura aure. Ke Afra, ki shiga taitayinki. Ba na son rashin kunya fa." "Rashin kunya yanzu ma kika fara gani, in dai ba za ki fita daga hanyar Daddy ba, wallahi sai na ba ki mamaki. Peter kawai. Ke, ki shiga taitayin ki fa. Kai kuma kana ganin ‘yarka tana min rashin kunya ka ƙi cewa wani abu." A fusace ta juya za ta tafi. "In ka gama ka zo gida ka same ni." To, ku ji dan Allah, sai ta ce wata uwarsa. To masu sauraro na, zan dakata a nan. A littafi na gaba idan Allah ya yarda, zan ɗora muku daga inda na tsaya. Taku har kullum, Hasnat, Maman Iman da Aiman. Na gode sosai, sai kun ji ni a littafi na 14. Ina gode.